Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani game da zargin da 'yan adawar ƙasar nan ke yi wa jam'iyya mai mulki. An buƙaci a kafa sabuwar dokar da za ta rusa zaɓen shugabannin da ke sauya sheƙa zuwa wata jam'iyyar bayan sun lashe zaɓe. Za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta halaka fitaccen kasurgumin ɗan ta'adda da wasu ƙarin mutane 13 a jihar Zamfara. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Iran ta karya ƙa'ida da aka sanya kan shimfiɗa makaman nukiliya. Masu kallon mu, barka da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran talabijin na Muhasa. Ga cikakkun labaran nan tare da ni Hauwa Abubakar Sadiq. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani game da zargin da 'yan adawar ƙasar nan ke yi wa jam'iyya mai mulki na cewa tana son mayar da Najeriya kan tsarin jam'iyya ɗaya. Tinubu ya mayar da martanin ne a cikin jawabinsa na ranar dimokuraɗiyya a yau Alhamis 12 ga watan Yuni shekarar 2025 a zauren Majalisar Dokokin Ƙasa. Sai dai shugaban ya ce wannan ba zai hana jam'iyyar APC yin maraba da duk wanda ke son shiga cikinta ba. A baya-bayan nan jam'iyyar APC ta karɓi wasu daga cikin gwamnoni da sanatoci da kuma 'yan majalisar dokokin tarayya da suka sauya sheka zuwa cikinta daga jam'iyyun adawa. Sai dai jam'iyyun adawar suna zargin APC da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu da shafawa 'yan siyasa zuma a baki domin canza hankalinsu su koma cikin jam'iyyar mai mulki. Tuni dai fagen siyasa na Najeriya ya ɗauki zafi, duk da kuwa cewa a watan da ya gabata ne gwamnati mai ci ta ci riban wa'adin shugabancinta na shika wato na cika shekara 4. A shekarar 2027 ne za a yi babban zaɓe na gaba, inda ake sa ran Tinubu, wanda jam'iyyarsa ta APC ce wato wanda jam'iyyarsa ta APC ta ce shine ɗan takararsa ɗaya tilo na shugaban ƙasa wanda zai sake tsayawa takara. Masu sharhi na ganin cewa mayar da hankali kan zaɓen na shekarar 2027 tun daga yanzu ba abu ba ne mai alfanu ga ƙasar nan. Kasancewar shugabannin za su mayar da hankali kan siyasa a maimakon yin ayyukan da ci gaba wato ci gaban al'umma. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana farin ciki da halin rikici da jam'iyyun adawa da dama na ƙasar nan ke ciki. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin jawabin da ya na ranar tunawa da dimokuraɗiyya a zauren Majalisar Dokokin Ƙasa da ke Abuja a yau Alhamis. Hakan na zuwa ne yayin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ke ci gaba da karɓar 'yan siyasa masu sauya sheka daga jam'iyyun adawa zuwa cikinta. Tinubu ya ce jam'iyyar APC ba za ta hana kowa shiga cikinta ba, domin yin hakan tauye haƙƙin al'umma ne. A nan kuma manyan furofesoshi a Najeriya sun buƙaci a kafa sabuwar dokar da za ta rusa zaɓen shugabannin da ke sauya jam'iyya zuwa wata daban bayan sun yi nasarar lashe zaɓe. Farfesa Aliyu Ibrahim Biraji ne ya bayyana hakan yayin taron ranar dimokuraɗiyya wanda ya gudana a ɗakin taro na Mambayya da ke nan jihar Kano, inda manyan furofesoshi suka bayyana illar da ke tattare da yin hakan. Wakilinmu Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoton.
Najeriya da ta cika shekaru 26 akan turbar demokaradiyya ba tare da katsewa ba, wanda a wannan rana ta 12 ga watan Jun ake gudanar da cikar wannan demokaradiyya. Sai dai demokaradiyya ta wannan lokaci ta sha bamban da lokutan da ake gudanar da tarika na zagayowar wannan rana. Kamar yadda kuke gani a yanzu muna wato nan Mumbayya, waɗanda a wannan lokaci ne aka gudanar da tarurruka da kuma jawabai a daban-daban dangane da ita makomar wannan demokaradiyya a wannan rana.
Gaskiya maganar shine wato dole jama'a, especially 'yan siyasa, su sa jama'a a gaba. Kar ya zama kawai mutum kansa yake tunani, a'a, me zan samu? A'a, idan na tsaya a wannan party din za su tsai da ni? A'a, ba za su tsai da ni ba. Shi wato siyasa ya kamata ta zama ba kawai na aƙida ba, a'a, na sabis, me za ka iya wa jama'a? To wannan shine babu. Abu ne kowa kansa yake so. Duk zaka ga wannan tsilla-tsillar zance ne na yaya za a yi in tsaya na zama wani abu, ba wani zance ba ne a'a, ni ga abin da nake so in kawo na alheri.
Ba wata jam'iyya a halin yanzu da zaka je ka tara ta fassara manifesto ɗinta Zuwa yarenmu na Hausa ko Yarbanci ko Igbo ko wani yare da ake amfani da shi a cikin gida Najeriya. Amma da saɓanin yadda ake da shi a baya, ko mitin aka je na fati, ɗan jam'iyya ba sai mai riƙe da mukami ba zai gaya muku cewa wannan ya saba wa aƙidar da muke da ita ko kuma manifesto ɗin fati ɗinmu na kaza da kaza da kaza. Zai yi kotun watakila har da shafin da ya karanto, in ana Hausa ne ce ana Hausa shafi na kaza na kaza na kaza. Amma a halin yanzu babu. To ina ganin inda aka samu gap kenan, watakila dokta.
To bayan jawabai daga wajen masana, a gefe guda waɗanda suka halarci wannan taron sun bayyana gamsuwarsu dangane da wannan wato dimokuraɗiyya.
Shi wannan siyan ƙuri'u da ake shi yake ba da babbar matsala ga kowane ɗan ƙasa, saboda wani bai fita ya zaɓa ba, kai kuma an ɗau kuɗi an baka ka zaɓa. To kuma kaga matsalar ba kai kaɗai za ta shafa ba, har wanda bai je ya yi zaɓe ba shi za ta shafa. Kaga kamar da cutarwa kenan a ciki. Jan hankalin da ake, ya kamata cewar lallai idan aka zo filin zaɓe mu ringa tsaya mu zaɓi cancanta. Me cancanta? Wanda idan an je mai da matsala ta mutum 10 zai iya ɗaukan mutum takwas.
Mu kiran da muke yi da 'yan Najeriya da 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wajibi ne a matsayinka na ɗan arewa gaba ɗaya ka duba meye matsalar arewa wadda za a kawo gyara, kai ƙoƙari ka kawo ta a ƙasa. Shine babban burinmu. Kuma za mu duba mu gani irin abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya kuma da society ɗinmu gabaki ɗaya. Za ku ga duk wannan crisis da ake yi a Najeriya gabaki ɗaya, arewacin Najeriya ne ake faruwa da shi.
Gaskiya taron nan na fa'idanta da abubuwa kala-kala, kuma da duk za mu ɗauki shawarwarin da magabata suka bamu muka yi amfani da su, da mun samu ci gaba sosai a cikin wannan ƙasa tamu.
Bayanai kenan wanda aka gudanar daga mabambanta masana akan harkokin siyasa dangane da mafitar da za a kawo wa wato demokradiyya, wanda kuma taron na wannan lokaci ya fi mayar da hankali kan sauyin sheƙa da ake samu daga wajen shugabannin al'umma zuwa wata wato jam'iyya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Babban malami a Jami'ar Bayero, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya bayyana cewa Yarbawa sun mayar da June 12 a matsayin makamin siyasa da suka yi barazana da shi domin su samu mulkin Najeriya. Dukawa ya bayyana haka ne yayin zagayowar dimokuraɗiyya, inda ya bayyana cewa cece-kuce akan mayar da ranar 12 ga watan Yuni ba abu ba ne wanda ya kamata 'yan arewa su tayar da hankali a kai ba, illa kawai a daina baiwa mutum haƙƙin da ba nasa ba a siyasance.
A'a, ka san shi ita June 12, wato dalilai da yawa ne suka haɗu suka mai da ita muhimmin al'amari a siyasar Najeriya. Na ɗaya, cewar ana ganin zaɓe ne wanda shine kusan na farko da ifi kowanne karɓuwa a ƙasar. Ana ganin zaɓe ne wanda ya ba da dama a haɗa kudu da arewa, ya ba da dama a haɗa musulmi da kirista. Aka yi Muslim Muslim ticket na farko ba tare da kirista sun koka ba. Saboda haka ana ganin dama ce mai yawa, amma sojoji suka ɓarar da ita. Haka kuma ana ganin wato akwai waɗanda kuma ɓangaren da suke kalla an samu gwamnoni, an samu 'yan majalisun jiha, an samu 'yan majalisun tarayya, kawai akan ya rage shugaban ƙasa aka ɓaras. Saboda haka duk wannan gwamnonin da magoya bayansu, duk wannan 'yan majalisar da magoya bayansu, duk sun tsani gwamnatin da ta yi wannan. Don haka sun shi ake ta maimaita ranar. Sannan abu na ƙarshen mafi muhimmanci, Yarabawa sun mai da June 12 ɗin wani makami na siyasa wanda suka yi ta tsorata ƙasar da shi. An hana Bayarabe zama shugaban ƙasa, in ba a bashi ba za a yi tashin hankali, za a raba ƙasar. Shine dalilin da aka baiwa Obasanjo ba da sharaɗi ba. Ga Bayarabe nan tun da Abiola ya mutu, gashi nan a huta. Suka ci gaba da suka ga an sun tsaga sun ga jini, suka ci gaba da amfani da ranar. Suna ta tsorata gwamnati, suna ta tsorata gwamnati da 'yan ƙasa, har aka zo aka ce to an yadda Abiola tsohon shugaban ƙasa ne, an yadda a bashi abin da ake bai tsofaffin shugaban ƙasa, an yadda waɗanda suka taya shi ma a girmama su, an yadda ranar da aka soke zaɓen ta dawo ita ce ranar demokradiyya. To suna ta amfani da ita ne su ci abin da ba haƙƙinsu ba a siyasance. Don haka tambayar ka, idan 'yan arewa ba sa buƙatar su yi wani rigima game da ko a sauya June 12 ko a batta, abin da suke buƙata kawai a daina baiwa mutum haƙƙin da ba nasa ba a siyasar Najeriya.
Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya buƙaci a yi sauye-sauyen gaggawa a tsarin shari'a na Najeriya, inda ya jaddada muhimmancin warware duk wata ƙara da ta shafi zaɓe kafin rantsar da wanda suka yi nasara. Yayin taron tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta 12 ga watan Yuni da aka gudanar a jihar Legas, Jega ya bayyana yadda tsarin shari'ar zaɓe ke tafiyar hawainiya. Ya buƙaci a gaggauta gyarawa don dawo da amincewar jama'a. Ya nuna damuwa da yadda ake ɗaukar alƙalai ta hanyar son zuciya da rashin tantancewa. Farfesan ya buƙaci a samar da tsari da zai tilasta warware duk wata rigimar zaɓe kafin rantsar da masu nasara. Ya kuma caccaki yadda wasu kotuna ke yin hukunci da ke saɓani da juna a cikin hukuncinsu, lamarin da ke ƙara lalata gaskiya da adalci a harkar zaɓe. A cewarsa, dole ne a haramta samun sabbin hukunci daga kotuna masu ikon yanke hukunci. Jega ya ƙara da cewa jinkirin da ake samu a shari'ar kafin zaɓe na kawo cikas ga tsarin dimokuraɗiyya. Ya ba da misalin wani lokaci a lokacin da yake INEC, inda wani rikicin zaɓe daga shekarar 2011 ya ɗauki shekaru 3 kafin a warware shi, alhalin wanda aka rantsar ya ci gaba da amfana daga kujerarsa. A ƙarshe ya ja hankalin cewa har sai an ɗauki matakai na gyara, tsarin shari'a da dimokuraɗiyyar ƙasar nan za su ci gaba da fuskantar rashin yarda daga jama'a. Jagoran 'yan kwamitin Majalisar Dattijan Najeriya kan harkokin ƙasashen waje a lokacin aikin hajjin shekarar 2025, Sanata Ali Ndume, ya buƙaci da a mayar da tsarin bayar da tallafi kan batun aikin hajji a ƙasar nan domin rage tsadar kujera ga maniyyata. Ndume ya faɗi haka ne a tattaunawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala aikin hajjin shekarar 2025 a ƙasar Saudiyya. Sanatan, wanda ya nuna gamsuwa kan tsarin da aka samar ga mahajjatan Najeriya a Saudiyya, ya ce da dama gwamnatin da ta shuɗe ita ce ta cire tallafin da ake bayarwa wato kan aikin hajjin. Saboda haka ya kamata a dawo da bayar da tallafi saboda aikin hajjin ya yi tsada. Mahajjatan Najeriya a shekarar 2025 ɗin nan sun biya kuɗin kujera ne tsakanin naira miliyan 8.3 zuwa naira miliyan 8.8 dangane da ɓangaren ƙasar da suke zama. Wato hakan ya ɗara abin da maniyyatan Najeriya suka biya kan kujerar aikin hajjin bara, wato shekarar 2024, inda suka biya fiye da naira miliyan 6 a kan kujera. Sai dai batun aikin hajji a Najeriya a shekarar 2024 ya kasance mai cike da rudani sanadiyar zargin badakala da rashin kyakkyawan tsari, lamarin da ya kai ga bincike da kuma sauke shugaban hukumar. Farashin kujerar aikin hajji ya ci gaba da tashi a Najeriya shekara bayan shekara, lamarin da yawanci akan ɗaura alhakin kan zubewar darajar takardar kuɗin ƙasar nan, wato naira. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yaba wa hukumomin bada agajin gaggawa na jihar Kano bisa yadda suka yi nasarar daƙile yiwuwar fashewar wata tankar man fetur a hanyar BUK zuwa Gwarzo. Lamarin ya faru ne kusa da mahaɗar sakatariyar hukumar NYSC, inda wata tankar dakon man fetur ta burma rami lokacin da take ƙoƙarin shiga gidan mai, lamarin da ya haifar da fargabar ɓarkewar gobara a yankin. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Gwamna Yusuf ya bayyana matuƙar godiya ga hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato FRSC, da hukumar kashe gobara ta tarayya da ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Najeriya da kuma hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta Kano, wato Karota, bisa gagarumin rawar da suka taka. Gwamna Yusuf ya yaba da haɗin gwiwa tsakanin hukumomin wajen daƙile faruwar hatsari ko wani ibtila'i. Ya kuma yi kira ga direbobin tankar mai da masu aikin mai da su kiyaye ƙa'idojin kariya a lokacin da ake yin lodi da sauke kaya domin kaucewa haɗura a nan gaba. Kuna tare ne da sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store.
Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, Twitter wato X, duk @MuhasaTVR. To madalla, yanzu kuma labaran namu za su ɗora. Rundunar sojojin Najeriya ɓangaren Operation Fansan Yamma ta samu nasarar hallaka fitaccen kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Auta tare da wasu mutane 13 a jihar Zamfara, kamar yadda shalkwatar tsaron Najeriya ta bayyana. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojoji, Manjo Janar Marcus Kangye, ya ce dakarun Mobile Strike Team sun gudanar da wani sumame mai ƙarfi a ranar 10 ga watan Yuni shekarar 2025 a yankin Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe, inda suka hallaka waɗannan 'yan ta'adda. Manjo Janar Kangye ya ce Auta da abokansa Abdul Jamilu da Salisu na daga cikin waɗanda aka kashe a wannan harin, kuma ana danganta su da aikata munanan laifuka da tashe-tashen hankula a yankin. Har ila yau, bayanan sirri sun nuna cewa wasu shugabannin 'yan ta'addan biyu, ciki har da wanda aka fi sani da Babaye, an kashe su a wannan farmaki. A wani sumame daban, Sale Ado Madele, wanda ake kira Sarki, babban ɗan sanannen shugaban 'yan ɗan bindiga Ado Aleru, shi ma ya rasa ransa. Baya ga haka, sojojin sun kashe ƙarin 'yan ta'adda 10 da suka taru da kusa da wani gidan mai a Dangigba, wanda ake zargin sun kasance cikin wata tawagar da Dogo Sule ya tara domin kitsa hari. Manjo Janar Kangye ya jaddada cewa rundunar soji za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin jama'a tare da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Zamfara da yankin Arewa maso Yamma gaba ɗaya. Attajirin ɗan kasuwan nan wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ya sauka daga mukaminsa na shugaban hukumar kamfanin Dangote Sugar Refinery PLC, wanda ya riƙe sama da shekaru 20. Wannan mataki ya kawo ƙarshen dogon shugabancin da ya sauya fasalin kamfanin ya zama jagora a harkar sarrafa sukari a Najeriya. Wata sanarwa daga sakataren kamfanin Temitope Hassan ta tabbatar da cewa saukar Dangote zai fara aiki daga ranar 16 ga watan Yuni shekarar 2025. Tun daga shekarar 2005 yake jagorantar hukumar, inda ya kula da bunƙasar kamfanin da kuma aiwatar da sabbin tsare-tsare na shugabanci da ingantattun ƙa'idojin gudanarwa. Bayan nazari mai zurfi da tsari na sauyin shugabanci, hukumar ta bayyana naɗin Mr. Arnold Epe, tsohon shugaban Ecobank kuma mamba mai zaman kansa a hukumar, a matsayin sabon shugaban kamfanin, wanda zai fara aiki daga 16 ga watan Yuni shekarar 2025. Hukumar ta gode wa Dangote bisa shugabanci mai nagarta da sadaukarwa da ya nuna tsawon shekaru, tare da maraba da sabon shugaban kamfanin Mr. Epe, wanda ke da gogewa mai zurfi a harkar banki da shugabancin manyan ƙungiyoyi a nahiyar Afirka. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta kama mutane 11 da ake zargi da aikata damfara ta intanet a jihar Kaduna. Kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargi ne a unguwannin Mahuta da Barnawa bayan samun sahihan bayanai game da ayyukansu na yaudara ta yanar gizo. A lokacin da aka kama su, EFCC ta ƙwace wasu kayayyaki daga hannunsu da suka hada da mota ƙirar Mercedes-Benz mai launin baƙi da wayoyi 14 da kwamfutoci guda biyu da iPad da lasifikar JBL guda ɗaya da kuma lasifikar Zealot guda ɗaya. EFCC ta ce za a gurfanar da su gaban kotu da zarar ta kammala bincike. A nan kuma, rashin wutar lantarki a arewa maso gabashin Najeriya ya janyo wa jama'a da dama 'yan kasuwa asarar dukiya sakamakon aikin da kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN ke yi na sabbin turakun wutar lantarki. Rashin wutar, wanda ya fara daga ranar 10 zuwa 14 ga watan Yuni, ya shafi layin wutar lantarki na Jos da Bauchi da Gombe mai ƙarfin kilowatt 132 TCN ta bayyana cewa katse wutar na da matuƙar muhimmanci domin kammala gina sabbin turakun wuta masu ƙarfin kilowatt 330 domin inganta tsarin samar da wutar a yankin. Ta ce da zarar an kammala aikin za a iya amfani da layin Bauchi da Gombe da Jos. Sai dai masana sun ɗora alhakin matsalar kan rashin wata hanya da za a ke samarwa arewa maso gabas wuta. A baya wasu da ba a san ko su waye ba sun lalata turakun wuta da bam, wanda ya sa aka ɗauke wuta gaba ɗaya a arewa maso gabas. Sai dai wannan katsewar wutar wata hujja ce ta gaggawar sake fasalin tsarin wutar lantarki a yankin. Wata mummunar guguwa ta yi sanadin mutuwar mutum shida sannan ta jikkata wasu 30 a garin Garbace ɗaya da ke ƙaramar hukumar Bali a jihar Taraba. A cewar wani mazaunin yankin wanda guguwar ta lalata wa gida mai suna Abubakar Dodo, an shafe shekaru masu yawa ba su ga irin ta ba a yankin saboda munin ɓarnar da ta yi. Dagacin garin na Garbace da Kai Gama Mai Gandi ya yi kira ga gwamnan jihar Agbu Kefas da ya taimaka wa mutanen yankin da ibtila'in ya shafa domin su samu su gyara gidaje da wuraren kasuwancinsu. Yanzu kuma ga Mubarak Ibrahim Mandawari ɗauke da rahoton wasanni.
Biyo bayan sanar da ajiye aikin mai horaswa Usman Abdallah na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, tuni ƙungiyar ta shiga zawarcin mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars, wato Gbenga Ogunbote. Daga nahiyar Turai kuwa, an tabbatar da cewa ɗan wasa Mastantuono ya kammala gwajin lafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Gabatar da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tunda dai ɗan wasan ya bayyana jin daɗin sa bisa kasancewarsa a ƙungiyar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke ƙasar Italiya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Kevin De Bruyne. A baya dai Kevin De Bruyne ya wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke ƙasar Ingila. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, daga ƙasashen ƙetare, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sanya ido kan makaman nukiliya ta yanke hukuncin cewa Iran ta karya ƙa'ida da aka shimfiɗa kan makaman nukiliya. Bayan an kaɗa ƙuri'ar makamai a Vienna, hukumar ta kuma nemi Iran ta yi bayanin yadda aka gano kayan haɗa makaman nukiliya a wasu yankuna da Tehran bata bayyana ba. Ɗaukar sabon matakin zai iya kaiwa ga sabbin takunkuman da aka janyewa ƙasar shekaru 10 da suka gabata. Da Iran take mayar da martani, ta ce sakamakon hukumar cike yake da siyasa, sannan za ta ci gaba da sarrafa sinadarin uranium. Oman ta tabbatar za a koma tattaunawa tsakanin Amurka da Iran game da makaman nukiliyar ranar Lahadi a birnin Muscat. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙulla yarjejeniya tsakaninsa da China wadda za ta baiwa ɗaliban ƙasar damar yin karatu a Amurka, yayin da China za ta baiwa Washington ɗin damar haƙar ma'adanai. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce ƙasarsa za ta sami kaso 55 cikin 100 na haraji, yayin da China za ta samu 10. Trump ya kuma ƙara da cewa za a baiwa China damar shigar da kayayyakinta, musamman ƙarafa, cikin Amurka, yayin da Amurka za ta sami wani kaso na ma'adanan China. To sai dai ya ce wannan yarjejeniya za ta tabbata ne idan har Shugaba Xi Jinping na China ya amince da ita kuma ya rattaba hannu. A wata sanarwa da dukkanin ɓangarorin biyu suka fitar bayan wani taro da suka gudanar a ranar Talata, sun ce an cimma matsaya mai ma'ana kan cinikayya tsakanin ɓangarorin biyu. Kayayyakin sinadari da ake amfani da su wajen ƙera makamai da motoci na ɗaya daga cikin arzikin da China ta dogara da shi, yayin da yake zama ƙashin baya na tattalin arzikin Amurka, dalilin da ya sanya dukkanin ɓangarorin biyu ke kwaɗayin samun sa. To da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su da kwaji tun da fari. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani game da zargin da 'yan adawar ƙasar nan ke yi wa jam'iyya mai mulki. An buƙaci a kafa sabuwar dokar da za ta rusa zaɓen shugabannin da ke sauya sheka zuwa wata jam'iyyar bayan sun lashe zaɓe.
Kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta hallaka fitaccen kasurgumin ɗan ta'adda da wasu ƙarin mutane 13 a jihar Zamfara. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Iran ta karya ƙa'ida da aka sanya kan shimfiɗa makaman nukiliya. A madadin wadda ta shirya labaran ta kuma tace, Binta Abba Yakasai. Ni da na karanto, Hauwa Abubakar Sadiq, ke cewa mu huta lafiya.